A duk lokacin da kika ga kwaɗo ya fito daga cikin ruwa ya faɗa wuta, abin da yake cikin ruwan ne ya fi na wutar zafi.
Kamar ka manta da wani abu da ake cewa duk lokacin da masoyi ya furta soyayya a cikin farin ciki, to idan fa ya dawo ya furta ƙiyayya a cikin ɓacin rai, to ba gaskiya ba ne, ɓacin rai ne kawai.
Gaskiya ni dai ban da ni.
Dama tun can Ruma tana son ka.
Eh to, gaskiya abin da ban da tabbaci a kai.
Bari zan je ofis.
Baki tsaya kin ji ƙarshen labarin ba.
Eh, zan dawo.
To idan gaskiya ne babu munafurci a ciki, me yasa ba za a tsaya a ƙarsa labarin in ji ba? Baka bani amsa ba.
Ruma, duk abin da zan gaya miki ba lallai gamsar da ke ba.
Ai shikenan, tunda ita ta aminta da kai, ta yarda da kai, ai shikenan.
Ko ba komai, ina miki godiya saboda na koyi wani salon makirci daga gurinki.
Tun da nake a rayuwata, babu wanda ya taɓa kirana da suna makira. Amma ka burge ni. Ba don kai yaya ƙawata ba ce, da mun sha soyayya.
Angon gurguwa na waje na.
Barka. Sunana.
Lafiya? Shugaban 'yan tunani, yanzu kuma tunanin me kake yi?
Ji ne kawai nan ɗin kamar gidan su masoyiya kuka kawo ne.
Nan ɗin?
Yi wallahi.
Wace ce ke